Ka san wani wali ne washi sha rubuta a Ghana ko? Yana lamunce mutanen sau, ya ce to nan ko to ku je ku sha giya ku iskanci din na lamunce muku. Akwai wanda ya ce ma duk aje abin da aka dama an je a ce wa Allah shi yi. Kaga wannan sun raina Allah. Babu shakka akwai reni tsakanin waliyan nan da Allah, sun raina Allah madaukakin sarki. Wani ma ya ce wai in aka zo ran lahira abin da yake faruwa Allah zai koma gebe bar Shehu Inyasu da lahiran ne. Duk ga sanan suna nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan duk yana ga cin masa'ib da kunne yake jin sa, amma yana ji yana kuka, ana cikin damuwa. Allah ya ce duk bukatun da suke fasawa fa yana Qur'ani kusa kusa, maliki yawmiddin. Wa bai kai wannan karatun ba? Maliki yawmiddin, me ma'anar maliki yawmiddin? Mamallakin ranar sakamako. To akwai wani da ke mallaka? Babu. To amma an zo an ce mutane a Shehu Inyasi ranar alkiyama Allah ma koma gefe zai ba wa in ya ba wa ne ya bar wa Inyasi, shi zai kai aljanna ya kai wuta. Mu kuma Allah na mana san ba haka abin yake ba. Ga nan maliki yawmiddin. Allah shi kyauta, Allah karawa mu da bata. In banda sakar shi bayan da mutum ya ɗauki wannan abin. Mutumin da yake kashi, yake fitsari, yake jin yunwa, kuma ya mutu ba san mutuwa yake ba, kuma ce wai shi ke malaka ranar kiyama. Wannan direni ne ga Allah madaukakin sarki yan dariƙa suke kawowa a cikin wannan lamari din.